Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban jigo a jam'iyyar APC Sam Nkire ya ce dawowar Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar zai tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Babban jigo a jam'iyyar APC Sam Nkire ya yi magana kan zancen komawar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyya mai mulki. Ya bayyana cewa idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma cikin APC, hakan zai tabbatar da nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen 2027. The Guardian ta wallafa cewa ya ce hakan haɗa kai da Kwankwaso zai ƙarfafa tabbacin nasarar Bola Ahmed Tinubu da kuma shawo kan sauran jam'iyyun adawa. Ngire ya yi wannan jawabi ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, inda ya yi kira ga Bola Ahmed Tinubu ya yi duk mai yiwuwa don shawo kan Kwankwaso zuwa jam'iyya mai mulki. Ngire ya bayyana cewa dawowar Kwankwaso APC ba wai kawai za ta ƙara ƙarfin jam'iyya ba ne, har ma za ta tabbatar da goyon baya da ake buƙata, musamman a arewacin Najeriya. Ya yi kira da cewa ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da kwarewarsa a harkokin siyasa da kasuwanci wajen cimma yarjejeniya tsakanin da tsohon abokin siyasarsa. Ko da Tinubu zai yi nasara, shigar Kwankwaso a APC za ta rufe ƙofar shakku, in ji shi. Ngire ya tuna yadda ya kasance tare da Kwankwaso a 2014 lokacin da suka kai ziyara wurin Bola Ahmed Tinubu. Ya ce a lokacin Tinubu jagora ne a APC, kuma sun je wajensa ne neman goyon baya ga Kwankwaso a fafatawar neman takarar shugaban ƙasa da Muhammadu Buhari. Sai dai a lokacin Tinubu ya bayyana cewa ya riga ya yi alkawari ga marigayi Muhammadu Buhari. Ngire ya ce wannan tarihi ta nuna cewa babu wata baraka tsakanin shi kai tsaye da Tinubu da Kwankwaso, kuma hakan na nufin akwai damar sake haɗuwa a siyasa. Ngire ya ce ya amince da kulla yarjejeniya da Tinubu, wadda ya jaddada cewa ya saba da mu'amala da manyan yarjejeniyoyi ba tare da saba su ba. Ya kara da cewa dawowar Kwankwaso za ta ba da damar samar da cikakken haɗin kai tsakanin shugabancin ƙasa da wasu manyan jigajigan Arewa. A cewar Ngire, hakan zai taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.